A cikin wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ka rinƙa amfani da wata indicator wacce take da matuƙar sauƙi sosai, kuma wannan indicator in dai kana amfani da ita za ka ga analysis ɗinka yana tafiya normal, kana samun profit a wannan market ta forex. Hello guys, welcome to my YouTube channel, and if you are new here, please subscribe and like, click the bell icon. Assalamu alaikum warahmatullah. Yau barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci a wannan channel tamu ta Habib Forex. Ina roƙonka, idan kana kallon wannan bidiyon nawa a cikin YouTube ne, ka danna mini alamar subscribing, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za a rinƙa sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Idan kuma kana kallon wannan bidiyon nawa a cikin TikTok ne, to ka danna mini alamar like, sannan kallon ka yi following ɗina, sannan kuma za ka yi faɗin ra'ayinka a ƙasan comment. Na gode, mu shiga cikin bidiyo. Yawwa, insha Allah a cikin wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ka rinƙa amfani da wata indicator wacce take da matuƙar sauƙi sosai, wacce insha Allah in dai ka ci gaba da amfani da ita za ka rinƙa yin analysis ta kana analysis ɗinka, kuma normally zai rinƙa zuwa yana baka ainihin wato prediction ɗinka, za ka ga yana zuwa normal, wato za ka rinƙa samun profit a wannan market ɗin insha Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin bidiyo. Kada ku mance, dangance da wanda suke son su shiga VIP signal group ɗina, group ɗina wanda nake sakin signals a kowace rana, nakan saki 1 to 3 signals, za su iya yin magana insha Allah. Domin da kun ga wannan shine ainihin wato trading ɗin da na shiga. Bayan mun shiga wani trade mun yi losing ɗinsa, sai daga baya na shiga wannan trade, kuma wannan trade alhamdulillah ya bani profit sosai, domin akalla wannan trading ɗin ina ga ya bani profit ɗin almost 40 US dollars. Ina fatar kun fahimta. Sannan kada ku mance, dangance da wanda ke son ya koyi forex trading, ko da mutum bai san komai a cikin forex trading ba, sai mutum ya ɗauki lambar wayata sai ya magana ta WhatsApp domin na gaya masa yadda tsarin mentorship program ɗin mu yake insha Allah. Yanzu nan bari mu shiga cikin bidiyo. Da farko za ka shiga cikin MT5 ɗinka kamar haka. Bayan ka shiga MT5 ɗinka, sai ka duba ainihin paired currency ko kuma ainihin indices wanda za ka yi analysis a kan shi. Bayan ka shiga cikin ainihin MT5 ɗinka, abin da za ka yi shine kawai sai ka taɓa tsakiyar MT5 ɗinka kamar haka. Kana taɓawa za ka ga wannan wurin, gashi inda ke da wannan alama ɗin, a nan za ka taɓa, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi, za ka yi adding wata indicator ce. To bayan ka taɓa shi, kawai sai ka zo ainihin wato nan wani inda an ka rubuta plus icon, sai ka taɓa wannan plus icon ɗin. Bayan ka taɓa plus icon, sai ka diba a nan wurin, ga wani wuri na an rubuta Bollinger Bands, gashi Bollinger Band ita, sai ka taɓa ta. Bayan ka taɓa ta, sai ka duba ka ga ya na saita nawa. Ka ga gashi nan a period yana 20, deviation yana 2.000, shift yana 0, apply yana close, sannan kuma style yana 3 pixel. Shi kuma wannan color za ka yi zaɓen duk kalan da kake so. Idan blue bai ba, za ka yi zaɓen wani color ne da yake blue ya mini is okay for me. Yawwa, shi a nan wurin za ka bar shi ne a haka. Ina fatar kun fahimta. Yawwa, bayan ka saita komai a haka, kawai sai ka zo na inda an ka rubuta ainihin wato done, sai ka taɓa shi. Kana taɓa done, sai ka koma cikin chart ɗinka, za ka ga wannan Bollinger Band ta riga ta fito. Wa'annan layukan guda uku su ne ake kira da Bollinger Band. Insha Allahu in dai kana amfani da wayannan Bollinger Band ɗin, za ka na yin technical analysis cikin sauƙi ba tare da ka ci gaba da amfani da support and resistance, trend line da sauransu ba. Kawai ta hanyar amfani da wannan indicator ɗin za ka na yin analysis ɗinka, kuma za ka na samun profit insha Allah cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Yawwa, ni da yake yanzu nan wannan trade da nake yi, na yi amfani da wannan ainihin wato indicator mai suna Bollinger Band, kuma alhamdulillah trade ɗin na shiga profit sosai. Alhamdulillah na samu profit, kuma a halin yanzu ina cikin profit. Ina ganin wannan trade ɗin akalla na samu profit ɗin almost 42 41 US dollars. Kuma gashi na buɗe position guda biyu, kowane position ya bani 20 20 US dollars. Kuma ga inda na saita ainihin wato stop loss ɗina, kun gan shi nan. Na yi risking ɗin $5 per each trade, ma'ana na yi risking ɗin $5 each trade, sannan na yi targeting ɗin $20 each trade. Kun ga akalla na samu 1 ratio 4 kenan. Yauwa, ya ake aiki da wannan indicator ɗin? Wannan indicator ɗin, kun ga wannan ita ce ainihin wato indicator ta sama, wannan ita ce indicator ta tsakiya, wannan ita ce indicator ta tsaka ta ƙasa. To indicator ɗin nan da kuka gani, ƙwara ɗaya, ƙwara biyu su ne suke da matuƙar muhimmanci a cikin wannan indicator. Wannan ta ƙasa take da muhimmanci da kuma wannan ta sama ɗin, su ne suke da muhimmanci. It is very important. Ina fatar kun fahimta.
Yauwa, yayin da ka shigo cikin chart ɗinka, misali za ka iya shiga a kowane irin time frame za ka iya using. Za ka iya using 4 hour time frame ko daily time frame ko kuma 15 minute time frame ko kuma 30 minute time frame. You can even use it with a you can even use it with a 5 minute time frame. Yauwa, ni da yake na yi amfani da 1 hour time frame ne a chart ɗina, kun ga gashi nan yana kan 1 hour time frame. Yauwa, yayin da ka cimma market, ka cimma ainihin wayannan candlestick ɗin, ka cimma sun yi closing a daidai ƙasan wannan na sama ɗin. Idan ka cimma candlestick ɗin sun yi closing a daidai wannan na ƙasa, a daidai ƙasan shi wannan Bollinger Band na sama, a ƙasan shi kaga an yi candlestick ya yi closing a nan, ka samu ainihin wato rejection candlestick, ma'ana ka samu su irin inverted hammer ko kuma irin su shooting star ko kuma irin su evening star, za ka yi amfani da shi a matsayin confirmation naka. Daga nan sai ka yi selling. Daga nan sai ka yi mi? Sai ka yi selling, sai ka nemi profit ɗinka. Ina fatar kun fahimta. Yauwa, sannan ya za ka yi amfani da ta yanda kasuwa take down, take uptrend? To yadda za ka yi da ita shine, misali wannan shine yadda za ka samun sell opportunity ta hanyar amfani da wannan ainihin wato ta hanyar amfani da wannan indicator wadda ake kira da Bollinger Band. To idan za ku duba, za ku ga ainihin wato a daidai nan wurin shi wannan candlestick ɗin sun yi closing below upper Bollinger Band ba, sun yi closing ainihin wato ƙarƙashin wannan Bollinger Band ta sama. Wannan line shine Bollinger Band. Kun ga ainihin price ya yi closing, candlestick ɗin nan sun yi closing a ƙarƙashin ta, kuma sannan an samu rejection candlestick. Daga nan sai na samu selling opportunity, kawai sai na sell a wannan kasuwa, kuma gashi na yanzu yana cikin profit. Yawwa, yayin da kasuwa take down trend kuma take down trend, idan za ta koma up trend ne, za ka cimma ainihin su waɗannan candles ɗin sun yi closing ainihin wato above down, above down, down Bollinger Band. Za ka cimma su waɗannan closing ɗin, su waɗannan candlestick ɗin, za ka cimma sun yi closing a saman Bollinger Band ta ƙasa, a saman Bollinger Band ta ƙasa. Kun ga a nan wurin gashi candlestick sun yi closing a saman Bollinger Band ta ƙasa, sannan kuma an samu rejection candlestick a wurin. Daga nan market sai ta ci gaba da zuwa uptrend. Daga nan sai ta ci gaba da zuwa uptrend. Ina fatar kun fahimta. Bari mu zo nan mu ƙara dubawa. Kun ga misali idan za ku duba a nan shine, za ku ga wani wuri shi ma a nan wurin ainihin wato price ya closing a saman Bollinger Band ta ƙasa. Wannan layin na ƙasa shine Bollinger Band ta ƙasa. Ainihin wato price ya yi closing a saman Bollinger Band ta ƙasa, sannan kuma an samu rejection candlestick. Daga nan sai aka ainihin wato je uptrend. To a nan wurin za ka iya ainihin wato buying wurin. Za ka iya mi? Za ka iya buy. Da zarar ka ga haka a kowane irin time frame ka gan shi, just buy, just get your candlestick confirmation and buy. Ina fatar kun fahimta. Misali kuma idan ta yi closing a daidai ainihin wato idan ta yi closing a ƙarƙashin Bollinger Band ta sama, a nan kuma ana sa a nan kuma za ka nemi candlestick confirmation, kawai sai kai selling. Kawai sai kai mi? Sai kai selling. Ma'ana ka samu selling opportunity kenan. Ina fatar kun fahimta. To wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Kada ku mance, duk wanda yake son ya koyi forex trading daga farko har zuwa ƙarshe zai yi min magana ta WhatsApp insha Allah, domin na gaya masa yadda tsarin mentorship program ɗin mu yake. Sannan kuma wanda yake son ainihin wato ya shiga VIP signal group ɗinmu wanda muke sakin signals a kowace rana, shi ma zai yi magana insha Allah domin na gaya masa yadda tsarin payment ɗin yake. Sannan kuma wanda yake da buƙatar ainihin wato prop firms account wanda suke trading ɗin volatility indices, to ainihin wato zai yi mini magana domin neman ƙarin bayani dangance da ainihin wato prop firms ɗin. Prop firms ainihin account ainihin kamfani ne wanda suke ba mutane ainihin wato kuɗi domin su je su yi trading, domin su rinƙa samun riba, kuma sannan ana sharing ɗin riba. Ma'ana kai ne zaka ɗauki 80% na riba da ka samu, su ne za su ɗauki ainihin wato 20%. Ina fatar kun fahimta. Wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Kada ku mance ku danna mana alamar like, sannan ku danna alamar subscribing ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Mun gode. Hada bisalam.